يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله الذي أنزل في محكم تنزيله: والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. وصلاته وسلامه على حبيبه الذي أنزل في حقه ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والذي أنزل في حقه أيضا: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وصلاته وسلامه على القائل، وصلاته وسلامه على القائل:
عطر اللهم قبره الكريم بعارف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أرى كل مدح في النبي مقفرا، وإن سطرت كل البرية عسطرا، وما أحد يحصي فضائل أحمد وإن بالغ المثني إليه وأكثر. سيدي يا رسول الله، سيدي يا أكرم خلق الله. Iyayena, ‘yan uwana almajirai, ina muku gaisuwa ta Islama, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
A hakika na ji tsoro ƙwarai a ce almajiri kasa-kasa wurin maulanmu, alhali ga su manya-manyan shugabanninmu a makaranta kamar su Malam Ikilil, wanda dama sun nisa cikin wannan irin wannan karatu, a ce ni ne zan zo in yi wani zance akan Alburda. Na ji tsoro ƙwarai gabanin ga manya-manyan limamanmu, ga manya-manyan sarakanmu, me zan ce? Sai na tuna da zancen nan na maulanmu Alhaji Ibrahim Yas, lokacin da Allah ya yi Najeriya suna jin batun shi, Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ya shiga Najeriya. Da Shehu ya sauka Najeriya, ya daga kai ya ga manya-manyan malumma da suka zo tarbon shi. Shehu wai ya ji tsoro ya fito cikin jirgi ma, har yana cewa fa'aina barhamu wa ma barhamu.
صرت أقول أين ذا الشيخ الذي كانوا له رقاب كل جهبذ، وأين برهام وما برهام حتى فنوا في حبه وهاموا. والله لولا أنني فنيت في الشيخ أحمد حياء مت.
To, Malik ya ajiye mana ta inda nake nema. Laula annani fanaitu fi hubbi Ahmada haya'an mitu, ni ma na faɗi haka. In ba don na yi fana'i cikin malumanmu da limamanmu da sarakanmu ba, Da na mutu don kunya, don ba abin da zan faɗi. Yasa duk abin da zan faɗi albarkacinsu ne, ababen da dama mun saba jin suna faɗi ne, za mu sinto ɗaya ko biyu daga ciki mu yi magana. An ce mu yi magana kan wata littafiya mai suna Alburda. Wanga malamin sunan shi Muhammad, sunan mahaifin shi Sa'id, sunan kakan shi Hammad. Asalinsu daga mutan Morocco ne, wata kabila da ake ce ma Banu Hainun. Allah ya yi zamansu sun ka baro Morocco sun ka zo Masar. A Masar Allah ya sa ya ci karo da wani babban malami, Abul Abbas al-Mursi, wanda yake riko da tarikan Kadiriya Shazaliya. Wanga malamin Allah ya sa shi ma ya rabauta ya karɓi wanga tarika na Shazaliya. An haife shi hijirar Annabi Muhammad na da 608. Ya rasu hijiran Annabi na da 696. Ina ji yana da shekara 86 kenan ko da bakwai Allah ya masa rasuwa. Yanayin Larabawa ba zai yi a yi zance kan abin da ya danganci Alburda ba, saboda kan wake an ka shirya, ba da an kawo zance wanda ya dace da yadda al'adun Larabawa yake ba. Larabawa ba su rabuwa da waƙa cikin kowane yanayinsu. Har ya kai a Kaba ma akwai waƙoƙi da ake zanawa ake a'ajewa a Kaba da ake kira mu'allaka. Wanda wake na Larabawan kuma baya rabuwa da wasu abubuwa guda huɗu. Na farko ana ce masa madu, na biyu ana ce masa fahru ko fahru, na uku ana kiran sharfa'u, na huɗu ana ce masa hijab. Wanga ababa uku suna tare da al'adun Larabawa har cikin waƙoƙi na Larabawa. Shi madu ana yi ne lokacin da mutum ke so ya koda wani. Yasa suna cewa madu zikiru mahasinul ghairi. In kana gwada kyawawan tabi'un waninka, kana madu gare shi kenan, kana yabon shi kenan. Waƙa da aka yi a yabo cikin yabo ga mutum ko kabila, wanga waƙa a Larabci sunan shi madu. Wakan da an ka yi bayan wanda ake yabo ya rasu, sunan shi risa'u. Waƙa da mutum ya yi don ya gwada wani alfarman da Allah ya mai ko alfarman da Allah ya yi makabilansa, ana kiran shi fahru. Sannan akwai hijab. Shi hijab waƙa ne da mutum zai bayyana munanan ababen kabila ko mutum a ciki. Wanda ababen yana cikin dalilin da Allah ya sauko da ayar da muka buɗe zancenmu da shi, wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun. Yadda al'adar Larabawa yake, sun yi kusan shekara 300 cikin wani yanayi da zuwan manzon Allah yasa ake kiran yanayin jahiliya. Akwai ƙwararrun mawaka a cikin wanga zamani. Cikin wayan mawakan, bayan Annabi Muhammad ya zo yana karanto da mutane Alƙur'ani. Dama sun saba, na gwada muku akwai abin da suke ce mahija a waƙa. Shi ne ka riƙa ambata wasu ababen da ka san yana tare da mutum, ko na karya ko na gaskiya. Abdullahi bin Zib'ara, wanda yana cikin mawakan Qurayshawa a zamanin Annabi a jahiliya da ma lokacin da musulunci ya zo.
Sannan akwai Musafihu Alhajami, wanga ma yana cikin mawakan da suke zage-zage ga janabar manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Gabanin Allah ya shiryar da wani babban mutum wanda a kan shi an ka fara jin sunan Alburda, ko a ce sunan ya yadu duniya, mai suna Kabu bin Zuhair. Bayan Kabu akwai Ka'abu bin Malik. Bayan wannan akwai Abdullahi bin Rawaha. Bayan shi ma akwai Hassanu bin Sabit. Wa'anda sun ka zama suna difa'i da Islama lokacin da wa'anda mutanen suke haja zuwa ga manzon Allah da musulunci. Har ya kai Ka'abun ga ɗan Zuhairu, da yake shi zuri'arsu duka mawaka ne, da shi Ka'abu da ƴarsa mace da jikansa da mahaifinsa Zuhairu da ɗan uwansa Bujair, waɗanda duka mawaka ne, kwararrun mawaka ne. Da Bujair ya ji, da Ka'abu ya ji Bujair ya karɓi musulunci, sai Ka'abu ya yi wake wanda ake ce mahija, yana aibata manzon Allah da ɗan uwan shi Bujair. Bujair ga shi ma ya yi wake raddi ga ababen da Ka'abu ya zana. Har ya kai manzon Allah ya zartar da hukunci, duk wanda ya gamu da Ka'abu dan Zuhairu a kashe shi.
Sallallahu alaihi
Saboda ya yi zancen batanci ga janibin manzon Allah. Wanda hukuncin in mutum ya duba, ya za ce ɗan mutum ya yi zance a kashe shi kuma manzon Allah ya yi? A fili za ka ga akwai tsanani cikin wanga zance. Amma a asali ko a hakika rahama ne Annabi Muhammad ke nema ma Ka'ab. Da Ka'ab ya ji wanga maganar, magabaki ɗaya ya mai kankani, ya rasa inda zai goyi. Annabi ya ba da dama a kawo masa kansa. Duk inda a Ka'abu ke zuwa ya huta, Ka'abu bai iya zuwa saboda wani hukunci na Annabi Muhammad. Sai ɗan uwansa ya bi shi. Bayan Allah ma ya sa imani a zuciyarsa, shi ma yana so ya musulunta bayan kuncin da ya shiga ciki. Ya ce, ka zo mu ke wurin manzon Allah. Bujair ya kama hannun Kabu, amma Kabu ya rurrufe idonsa, ba ka ganin kowane ne ke tafiya da Bujair. Wasu sun ce wurin Sayyidina Abubakar ya tafi. Da Kabu da Bujair suka zo wurin manzon Allah. Shi manzon Bujair ɗan uwan Kabu yana tambayar manzon Allah. Ya Rasulallah, idan ɗayanmu ya yi kuskure, Allah ya sa ya tuba, akwai dama za a iya yafe mai?
Sassaka.
Annabi ya ce, me zai hana? Sai Bujair ya ce wa manzon Allah, walau kana ahi? Annabi ya ce, na ko da ɗan uwana ne Kabu ya haka zai yafe mai. Me zai hana? Za a yafe mai. A take Kabu ya walwale abin da ke fuskarsa, aka ga Kabu ne. Yana tashi sai ya fara yi manzon Allah wani waƙa. Yana cewa banat su'adu wa kalbin yawma maqbulun mutayyamun itraha law yufta maqbul. Har ya kai inda yake cewa umbitu ko nubbitu anna Rasulallahi aw'adani wal afu inda rasulillahi ma'mul. Mahalan hadaka allazi a'taka nafilatan Qur'an fiha mawa'iz wa tafsil. Haka kan ya fara wakan, yana cewa bayan wanga baitin: la ta'khuzani bi akwamil wushati wala usni walau qafurat alayya al-aqawil. Har ya kai inda manzo Allah na sauraron Kabu, Kabu na masa wani waken. Maluma suka ce Kabu yaksu war rasul yatamayil. Kabu na waken, manzo Allah na ragada, ya tafi da ya dawo, ya tafi da ya dawo.
Kabu ke cewa innar rasula la sayfun yustada'u bihi muhammadun min suyufil hind maslul. Sai Annabi Muhammad ya tashi da yake ya ce la ya Kabu, ka ce min suyufil hind, ka ce min suyufil lahi maslul. Annabi ya fidda rigan da ke tare da shi ya zo ya sa makabu. Wata kalma alburda ko alburda asalin sa kenan daga wanda manzon Allah ya sa makabun nan, shi kuma bayan shekaru tuni kusan shekaru 600 wanda bawa Allah ya shiga wani matsala, ya yi tawassuli da manzon Allah, da yabon manzon Allah, da son shi da manzon Allah, Allah ya yaye masa wanda wahala da yake ciki. Shi ne Imam Busiri wanda ya yi alƙawar durriya fi madhi khairul bariya, wanda da sannu za mu yi baiti ɗaya ko biyu a ciki. Ba Kabu kaɗai ne mawakin manzon Allah ba. Akwai wani mutum mai suna Hassan bin Thabit. Wannan mutum yana fadar manzon Allah, kullum da manzon Allah ya shigo sai kaga kowa ya miƙe, sai manzon Allah ya ce haba, ku zauna, ku zauna, kar ku tashi. Manzon Allah yana gwada masahabbansa ladabi, kar su tashi. A wani rana da manzon Allah na shigowa sai ya ga kowa na zaune, amma ga Hassan bin Thabit tsaye. Sai Annabi Muhammad ya ce wa Hassan, ya Hassan, ala tajlis kama sana'a nas? Ba za ka zauna ba kamar yadda kowa ya zauna? Ya ce haba ya Rasulullah. She ya yi shi ba wani wake ga janabar manzon Allah. Kabu na ce, Hassan na cewa kiyamun aziz alayya fardun wa ladul fardi laysa bimustaqim عجبت لمن له عقل وفحم يرى هذا الكمال ولا يقوم.
Gaishe kaɗan malam.
Kabu na faɗin wanga magana, manzo Allah bai ce komai ba, ya ƙyale kabu, kabu ya ce har yake zauna. Al'adun manzon Allah. Manzon Allah in ya san abin da kake faɗi gaskiya ne, ya kirruhu yana tabbatar maka da abin da kake yi ne. Shi yasa a cikin hadisi takrirat yana cikin ababa huɗu da maluman hadisi sun ka tabbatar yana cikin sunnan manzon Allah. Ga abin da Hassan ke faɗi ga janibin manzon Allah, da manzon Allah ya ce masa ya zanna. In ji Hassan, wai ni Hassan in tashi in tsaya ma duk wanda Allah ya masa girma ya ba shi daraja, dole ne a kaina. Ba ni ba shi, Allah ya ba shi, in na ga shi dole in tsaya mai. In bar abin da yake farilla kaina kuma ba abu da ya kamata gare ni ba. Ba zan yi ba. Ya ce ma kai, ina fa mamaki wani daban da ba manzon Allah ba, wanda ni a zuciya na haɓɓaki na san ba wanda ya kai manzon Allah girma. Me shin ya zo na tashi na tsaya masa. In ga wanda ya cika hazar kamalin da ya faɗi da yake, wanda kamalin da manzon Allah yake. Ajibtu liman lahu aqlun wa fahmun yara hadha al-kamal wa la yakun. Duk in ga wanda ya cika irin ka manzon Allah, in kasa tsayawa don girmama shi, ba zan yi ba har duniya ya tashi. Har yau a zamanin manzon Allah akwai wani mutum ɗaya da ya rayu a jahiliya, ya rayu a Islam, ana ce masa Labidu bin Rabi'a. Labid, ba Labid ba, Labidu bin Rabi'a. Lam ba ya da. Wanda mutumin ƙwararre ne ƙwarai a shi waje a jahiliya. Allah ya masa lutufi ya karɓar Islam. Bayan ya karɓi Islama, ga shi fadan manzon Allah.
A wani rana sahabban manzon Allah an haɗa fada, sai wani ya tada baki ya ce, "Labid, ba za ka zo mana da irin waken nan wanda kake yi a jahiliya ba?" Sai Labid ya shiru ya ƙyale su, bai tanka ba. Wasu mintoci kaɗan sai Labid ya fara: "Alif lam mim, zalika alkitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin." Sai suka ce, "A Labid, an fi ka sanin wannan, ba Alƙur'ani muka tambaye ka ba. Wake irin na jahiliya muke so ka mana." Sai Labid ya ce, "Ma za aqul ba'da kalami rabbil alamin? Qur'ani ya zo, ya faɗi kuma da ya kai Alƙur'ani." Annabi Muhammad yana cewa ga janibin wannan mutum mai suna Labid, ba taɓa samun wani mawaki da ya yi waƙa na gaskiya ba kamar yadda Labidu ya yi irin wakensa, har ya kai annabi ma in yana zaune wani lokaci sai ya kawo wannan irin baitin da Labidu ya yi.
sallallahu alaihi wasallam
A Islama Labidu baiti ɗaya kaɗai ya yi, bai ƙara yin baiti ba. Labidu na cewa, "Ala kullu shay'in ma khala Allah batil, wa kullu na'imin la mahalata za'il." Amma da yake Alƙur'ani ya ce ga janabin manzon Allah, "Wa ma allamnahu shi'ra," wani lokaci in manzon Allah zai yi sai ya juya don kai ya bi tafiyar waken. Ya ce, "Wa kullu na'imin za'ilun la mahalata." Wanda zancen ji manzon Allah, wake ne, wai ba irin zance mawaki da yake gaskiya irin wanda zance na Labid. Manzon Allah, Alƙur'ani ya ce, "Wa shu'ara yattabi'uhumul ghawun." Haka ne. Irin su Abdullahi bin Ziba'ara, irin su Musa bin Ajami ke. Da Allah ya saukar da wanga aya wa shu'ara, irin su Hassan, irin su Abdullahi bin Rawaha, irin su Ka'ab bin Zuhair, irin su Bujair ɗan uwan Ka'ab, sun biyo manzon Allah. Suka ce, "Manzon Allah, har da mu?" Manzon Allah ya ce, "A'a, sam ba ku ciki. Ba ku ci gaban ayan ya ce, 'Illal ladzina amanu wa amilus salihati wa zakarullaha kaseeran wa intasaru' ba? Ai ku kenan." Shi yasa Allah ya faɗi ga janabar manzon Allah, "Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min az-zulumati ila an-nur." Zuwan manzon Allah ya sa irin su Ka'ab bin Zuhair, irin su Bujair sun bar shiririta na jahiliya, sun zo sun kama yabo wanda ba irin kowane yabo ba ne. Yabo kaɗai yana iya ya kai mutum ga makami da ba wani makami bayan shi ne makamin ihsan a Islam. Annabi Muhammad ya yi mimbari musamman ma Hassan a masallacinsa. Idan kafirai sun kai hija gare shi, ya ce, "Hassan, ka yi karama, Ka'abu, ka yi karama," suka ƙyale su. Larabawa na cewa, "Alƙawlu yuraddu bil qawl, was-sayfu yuraddu bis-sayf." Irin su Hassan, irin su Ka'ab bin Zuhair sun taimaka ma Annabi Muhammad, sun taimaka da Islama da baiwan da Allah ya musu na bakin su na waƙa. Har ya kai kafiran ma suna jin tsoron su kira Annabi da batanci cikin bakinsu. Da yake Annabi Muhammad ba kamar kowa ba ne, bai yiwuwa a kira yabon wani maduhu, a kira yabon Annabi maduhu. Yasa maluma masana lugha a yabon manzon Allah ba su kira shi maduhu. Sukan kiri yabon manzon Allah madihu. Maluma na cewa ziyadatul mabna tadullu Ala ziyadatil ma'ana. A waken Larabawa na jahiliya ta hanyar ke ciki, fantasy, imagination, ƙarya ne ko ba su faɗin gaskiya. Amma ga janabin manzon Allah ko me ka faɗi, ba ka faɗi irin darajar da Allah ya yi ma Annabi Muhammad ba.
وما لحسن الهادي المقفى مزلة ومين فكل الملي فيه مجمعا.
Annabi Muhammad ya yarda da mawaka waɗanda sun karki musulunci, sun taimaki Annabi Muhammad cikin sha'anin musulunci. Har ya kai shekaru da yawa bayan an samu wanga Alburda da Ka'abu ɗan Zuhairu ya samu ta hanyar manzon Allah da yabon manzon Allah. Abin da Ka'abu ke faɗa ga janibin manzon Allah har ya bar manzon Allah ya tashi, Ka'abu na cewa innar rasula la sayfun yustada'u bihi. Manzon hakikanin wani ba su ce a innar rasula la nurun yustada'u bihi. Annabi manzon Allah wani haske ne wanda an ka kusanta da shi dole ya haskaka ka. Wane ne ka abu jama'a? Ba ga mu yau shekara 1438 kenan muna maganan wani mutum wai Ka'abu da yake maka alfarman Annabi Muhammad. Maganar Ka'abu ya zama gaskiya. Albarkan ya makwabci Annabi Muhammad, sunansa ba zai mutu ba ila kiyamin sa'a. Haka kai ma in kai masa da soyayyar Annabi Muhammad, kai irin ƙoƙarin da Imam Busiri ya yi, sunanka ba zai mutu ba daga duniya har lahira. Annabi Muhammad, Imam Busiri ya ce ya yi littattafai da yawa, shi wanda ya yi wanda Alburda, amma bai samu littafi da ya yi shuhura irin Alburda na Imam Busiri ba. Har yau ya kai duniya baki ɗaya, in an ce Alburda mutane sun manta da Alburda na Ka'abu da ke farawa da bani su'ad, Alburda na Imam Busiri mutane ke tunaninsa. Dalilin yin Alburda ya ce Allah ya jarabce shi ne da wata ciwo, yankin jikin shi ɗaya duka Allah ya jarabce shi ya kashe, baya motsi sam. Shi kuma yana da yakini a zuciyarsa, in dai ya yi tawassuli da manzon Allah, Allah ya masa duk wani abin da yake so. Ya shiga yana waken, yana waken, yana waken, har ya kai wani wuri da yayyayi ya ci gaba da wakan, Allah bai yarda ba, sai bacci ya doke shi. A cikin baccin ya haɗu da manzan Allah. Manzan Allah ya ce, ka shirya a kasidan da kake yin nan, ka karanto shi in ji. Yayi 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 har ya zo ya saya inda ya saya ya kasa cikawa, sai manzan Allah shi ma ya cika masa kamar yadda ya gyara makaho a can wurin.
ومبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم.
Abin da ya faru tsakanin Ka'abu da Rasulullah nan wurin ya kai fa mablagul ilmi fihi annahu bashar. Dukkan wani mai ilimi duniya ko wani kwarewarsa, in ka ce mai wane ne Annabi Muhammad, zai ce maka mutum ne. Amma Annabi Muhammadu shi ne shugaban dukkan wani abin da kake tunani. Ya cika ma Ka'abu, ya shafi ɗauki hannunsa kuma ya shafi Ka'abu, Allah ya warkar da Ka'abu, Ka'abu ya tashi.
Busiri.
Ka'abu ya ce ya tashi bai faɗi da kowa abin da ya faru tsakaninsa da Annabi ba. Na Busiri ya ce bai faɗa ma kowa wanda abin da ya faru tsakaninsa da Annabi ba, da Annabi ya cika masa annabi khairu khalqillahi kullihim. Amma yana fita sai ya gamu da wani mutum. Me shi na tambayar shi, da Allah ba ni kasida da kai ma Annabi Muhammad. Sai ya ce Dam'an jara min muqlatin bidam. Sai ya tuna, ah, lalle wannan abin da ya faru tsakanin shi da manzon Allah, shi wanda mutumin ke ba shi labari. Mutumin na ce masa je Imam Busiri a mafarki shi ma yayi ana gwada masa Imam Busiri ya zo ya karɓi littafi, ya zo ya karɓi Allah, kuma shi ma ya warkar ma wani makanta da ke tare da shi. Ta hanyar wanga mutumin wanga littafin ya yadu duniya, mutane na tawassuli da shi don biyan bukatunsu, ana ababa da yawa da shi, ana karanto shi irin zaman makamancin wannan don tsayar da haihuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malamin ya yi littafin babi ɗaya ɗaya 10. Babi na farko ya yi ta ne kan abin da mawaƙa ke ce ma ghazlu wa shakwal qarar. Babi na biyu ya yi ta a kan tsawatarwa, tahziru min hawan nafs. Babi na uku ya yi ta a kan yabon manzon Allah. Babi na huɗu ya yi ta kan maulidin manzon Allah. Na biyar ya yi ta kan mu'jizozin manzon Allah. Na shida ya yi ta kan darajar da Allah ya yi ma Alƙur'ani. Bakwai ya yi ta kan Isra'i da Miraji na manzon Allah. Na takwas ya yi ta kan jihadi. Na tara ya yi ta kan tawassuli da manzon Allah. Na ƙarshe na 10 ya yi ta kan yadda mutum zai yi munajati da manzon Allah. A cikin littafin akwai baiti ɗaya ɗaya 160. Maluma Ahlus sunna sun rabu biyu akan wannan littafi. Akwai waɗanda suke gani akwai wasu kalmomi cikin littafin wanda bai kamata a faɗi ga janibin manzon Allah. Akwai wanda kuma suna gani ba wani abin da ya kai wannan littafi a hadarin manzon Allah. Wanda suke tuhumar littafin, in ji su wai a littafin Imam Busiri ya ce, ya akramal halqi ma li man aluzu bihi siwak inda hulul al-hadith al-ulm. In ji Imam Busiri, wai ba wanda zan rabe da shi lokacin da musiba ya yi musiba sai kai manzon Allah. Suna ganin Allah kaɗai wai ya doki sifa na rububiyya ya ba Annabi Muhammad. Wanda suka yi da littafin suka ce a haba ku lura mana, ba ku ji Alƙur'ani ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka ba? Ba ku ji ba? Ai da zaman Allah ake. Haka suka tafi, wanda ba su yadda ba sun yadda kamar su Usaimin, wanda sun ka yadda su suka fi yawa, kamar su Ibn Hajar al-Haytami wanda ya yi babban sharhi a wanga littafi. A babin farko za mu yi baiti ɗaya ko biyu a ciki, kar mu bata wa mutane lokaci. Na Busiri ya yi amfani da abin da malumma ke ce magazu. Shi gazu a wurin mawaƙa iri biyu, muna da ghazlul uzni, muna da ghazlul sari. Mutum na gazlun ne yana gwada maka iya soyayyar shi da mutum, amma ba da ya kama sunan mai shi ya kira ba. Ababen da mai shi ke so, ababen da ke kusa da mai shi, wanda ababen mai shi ke kamowa yana magana a kansu. Ko da wani gari ka sani musamman in samari ne wata yake nema yana so ya je wurinta, in ya kusa da unguwarsu yadda yake ji a zuciyar shi, irin wanda soyayyar ke tare da Imamu Busiri ga manzon Allah. Yasa bai kira sunan manzon Allah cikin wanda babin ba, a wasu ababa ne da suka yi kusa da manzon Allah su yake kira yana tambaya a kai, yana bayyana maka soyayyar shi da manzon Allah. Yana cewa a Min tazakkuri jiranin bizi salamin.
أمن تذكر جيران بذي سلمي بللت دمعا جرى من مقلة بدمي.
A shin wanda turawa na ce masa rhetorical question, tambaya ne mutum ke yi kamar da wani yake, amma da kansa yake, ba yana neman jawabi ba ne. Shin tuntunin nan ne da kake yi da makwabta da ke wani wuri da ake ce masalin kake zub da wani hawaye wanda ban taɓa ganin irinsa ba, don ga shi hawaye ne amma cuɗanye da jini. Saboda tunawa da wanga kake zub da wanga hawayen? Jiranin ga ana nufi da shi manzon Allah, Sidina Abakar da Sidina Umar. Saboda in za ka tafi Zisanin gari ne tsakanin Makka da Madina. Ganin wanga wurin da itattakin da ke wurin da irin kamshin da yake ji na za shi raudan manzon Allah, shi ke sa mai shauki, bai iya yin komi ko tafiya bai iya yi, saboda tunawa da wanda za shi gamu da shi. Am
أم هبت الريح من تلقاء كاظمة وأومد البرق في الظلماء من إدم.
Ko a wanga alamun ba su ba ne, wanga iskan da ke hurowa daga katannin nan na Azima shi ma bigire ne har yau tsakanin Makka da Madina. Su suka sa maka wanga da ba ka jin komi sai ka kai ga manzon Allah. Fama li ainai, fama li ainai.
فما لعينيك إن قلت فامتا وما لقلبك إن قلت استفق.
Me ya samu idanunka ne lokacin da ka ce da ita ikfufa, ki kame, ki rausasa hamata, sai ta kwararo da hawaye? Wa ma li qalbik, me ke tare da zuciyanka in kulta istafik, ka ce mata ta rausasa ya himi, sai ta imauce. Wanga ma hali kenan na sufaye. Mutumin da Allah ya ba shi dama ya samu shehi ya daura shi kan hanya, ya kai shi yanayin da musulmi adi bai kai wurin ba, za ka ga yana wani abin da kai da baka kai wurin ba ba za ka gane. Kai da bisa ke cewa kamar da ainaika. Me ya same ka ne? Me ya zo ma ruhinka? In na ce da ita ishiru sai ta kiɗime tana wasu ababen da ba su da majzubi kenan. Allah kai mu wurin. Wa ila waqtin liqa yaf'alu Allahu ma yasha.